To, masu sauraron mu, da fatan za a yi mana afuwa saboda shirin bai fara akan lokaci ba, saboda wasu dalilai na bakin da muke ƙoƙarin za mu tattauna da su daga Kano suke tafe, kuma kun san matsala ta na'ura. To amma dai insha Allah za mu yi ƙoƙari mu mai ta mu hikimar da dai gwargwado, za mu kira su ta lambar waya, za mu buɗe hands free yadda za su ji, kowa zai ji, kafin kuma a su ƙara su kuma sai mu ɗora. Wani tuni dai yanzu haka muna tare da shugaban 'yan kasuwa na jihar Jigawa, wato Malam Yahaya Ibrahim, tare da kuma mataimakin shugaban 'yan kasuwa na sabuwar kasuwa da ke Dutse. Su ma sun zo ne domin a su ji irin tattauna da za a yi kuma su faɗi ra'ayinsu dangane da tattauna da za mu yanzu. To, a magana ce ta wannan shiri da aka bulo da shi na wannan haraji na ƙasa, shine akwai wata wato manhaja ta Wazobia Invoice wacce take ƙarƙashin jagorancin Professor Aminu Bello, wanda shi ɗan Najeriya ne amma mazaunin Ingila, zai wayar da kan al'umma akan wannan wato manhaja ta Wazobia Invoice, alfananta da kuma da a wayar da kan 'yan kasuwa su fahimci wannan al'amari. Saboda haka sunana Ibrahim Ubayar Gaba, a madadin wato abokin aiki Jai Suleiman da kuma shugaban sashen shirye-shirye Aminu Umar Shuwajo, sai shugaban mu Al'aminu Falaki. Yanzu haka ina tare da Saratu Asama Abdullahi Karkasara da kuma injiniyan mu Injiniya Salama Attahiru da kuma Injiniya Usman Burtalan, wanda su muke tare da su a wannan safiya ta Litinin. To yanzu zan kira shi a Profesa kai tsaye domin mu ji menene manufar wannan shiri. Sai a mana afuwa tun harka ce ta na'ura, ko yana tafe ba lalle a dinga jin su fayau ba, saboda wani lokacin za a shiga gun sabis, wani lokacin. To, ina so yi magana da Profesa.
Yawa, assalamu alaikum.
To, Profesa, yanzu haka ana jin ka kai tsaye.
Na'am.
Za mu so mu ji yanzu ka wani zai na tsara ya hanya.
Alhamdulillah, to gashi na fara ta hanya, alhamdulillah.
To za mu fara sai da shi ne da yake amfani da lokaci, Profesa.
Yawa, eh.
To
Ba ne ka kira saboda ta wannan wayar ba na ji sosai.
To baka, amma ni mu muna jin ka da ɗaufa.
Ok, kuna jira na, to shi ke sai
Muna jin ka sosai.
To alhamdulillah.
To kai tsaye kana tare da Freedom Radio Dutse.
To alhamdulillah.
Za mu so mu ji menene manufar wannan Wazobia Invoice.
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani shine akwai doka ta haraji.
Na'am.
Wacce gwamnatin tarayya ta fito da shi.
Na'am.
To kuma ita wannan doka ta haraji akwai tanaje-tanaje da ta yi.
Na'am.
Wanda yake ya zama wajibi duk wani mai sana'a, ƙarami ko babba, ya zama yana yin abin da ake kira keeping record, ma'ana yana
Wato yana ajiye bayanai, yana adanawa.
Eh.
Na'am.
To gaskiya duba ga cewa mu musamman arewacin Najeriya za ka ga ba mu da wasu manhajoji wanda suke mutane suna adana bayanai musamman na sana'arsu.
Na'am.
Akwai dai kawai dai babu yawan su.
Sai dai a ba.
Wannan ne yasa muka duba yanayin al'ummar mu, muka duba yanayin yadda muke zamantakewa da yadda muke kasuwanci da kuma mai zamani ya zo da shi, domin mu samu wa mutanen mu mafita.
Na'am.
To wannan ne yasa muka yi ƙoƙari muka kirkiro ita Wazobia Invoice. Kuma abin da zai baka mamaki kuma shine na farko, ita wannan mun duba da cewa arewacin Najeriya musamman a wasu kasuwannin za ga ba
Na'am.
Yasa ba ta buƙatar mutum ya amfani da intanet domin ya yi ciniki da ita.
Na'am.
Sannan abu na biyu, mun samu mata cikakken tsaro na security.
Na'am.
Wanda kai ka sani, ni na sani, ko masu sauraro sun sani.
Na'am.
Ta harkar sana'a babu abin da suke buƙata sai sirri.
Na'am.
Wazobia Invoice mun samu mata mataki na tsaro na sirri wanda ko mu da muka kirkire ta, idan mutum ya ajiye abinsa a cikin Wazobia Invoice ba za mu iya binciko masa ba.
Sai wanne ya ajiye ne zai iya bincikowa kayansa.
Sai wanda ya ajiye ne zai iya bincikowa, ƙwarai da gaske. Sannan kuma idan mun ka duba yanzu mafiya yawanci manhajoji da ake amfani da su a harkar cinikayya, za ka ga akalla sun yi tsada. Sai ka ga dan mutum yana buƙatar ya yi sana'a sai ya ajiye 10,000, a sorry, 100,000, 200,000 don ya amfani da manhaja, kaga wannan bai kamata ba. Sannan kuma sai mutum ya sai kwamfuta, sai an yi mishi network na saba. To duk dai muka duba wannan, muka ƙoƙari muka kirkiro ta wannan manhaja wacce take mutum kawai idan ya download ɗinta ya sa ta a wayar shi ko a kwamfutar shi, kaga shi kenan insha Allah zai zama yanzu shagon ka yana cikin aljihunka. Eh, to wannan shi ne.
To amma to ya batun kamar site da ake rubutawa ake bayarwa, kaga kenan idan aka zo ɓangaren wannan Wazobia a invoice aka yi amfani da shi, kamar ya danne wancan al'amuran kenan, tunda kamar zai zama kamar ci baya ne rubuta receipt kenan yanzu ko?
To ai kaga na farko dama ita abin da doka haraji ta ce shine daga yanzu ko mara watan Januwari ɗin duk receipt da mutum zai bayar ya zama cewa electronic receipt ne.
To fa.
Ba wai mutum ya rubuta ƙwarai da gaske.
Wato receipt ma dai amfani za a yi da shi kenan, professor.
Yawwa, eh, su kaga ita kuma Wazobia Invoice tsarin da muka zo da shi ne mun duba duk wasu tanaje-tanaje na ita wannan doka. Kuma mun shigar da wannan tsare-tsare yadda mutanen ba za su samu matsala ta abin da ake kira compliance na tax. Saboda kaga idan mutum yana sana'a, babban abu shine idan doka ta zo, shi ne ƙoƙari ya ga yadda zai kare mutuncin sana'arsa. To yanzu yadda za a ba yadda ake cewa zai ga invoice, yadda za ka ba da receipt shine mutum ya sai kayan ka cikin minti 1 ka rubuta sunan shi, dan yana so a rubuta sunan shi kenan. Kawai idan za ka yi mashi generating da receipt, ka tura mishi ta WhatsApp ko ka tura mishi ta email ko kuma ka nuna mishi ya ɗauki hoto. So kaga ita an bi tanadin doka da ya nuna cewa sai an yi amfani da electronic receipt kenan. Sannan kuma ba wannan ne zai ba ta mamaki, duk wani tsare-tsare da mutum za ka bi na ajiye record ɗinka na expenses da za ka yi na cikin harkar cinikayya duk yana ciki. Saboda kaga shi kamar maganar tax da ake yi, wanda na sani cewa mutane da yawa suna cikin rudani. Ai kaga shi tax ba lallai ne abin ki ba ne ba. Saboda idan ka duba za ka cewa sai ka fitar da expenses ɗinka, ka fitar da uwar kuɗi, ka fitar da riba, sannan ma za ka fara maganar tax. To idan baka da manhajar da za ta fitar maka da irin wannan abin, to kaga shi malamin tax abin da zai ɗauka shine da uwar kuɗi da riba da expenses dukkan riba ce. Kuma abin da muke ta faɗa shine shi tax ana biya wa riba ne da sauransu. Sannan kuma akwai wani abu da akwai wani tsari da ita doka ta zo da shi, shi ne akwai sana'o'i wanda suna ya zama wajibi su rinka karɓa abin da ake kira VAT, value added tax.
Wato VAT.
Eh, VAT, eh. Kaga ita Wazobia Invoice ta zo nan provision, ma'ana dan sana'ar ka tana buƙatar ka karɓi VAT ko karɓi VAT, akwai inda kawai zaka taɓa. To sai zama duk lokacin da zaka yi generated din receipt, za ka include din wannan VAT ɗin. To kaga ta sauƙaƙa maka gurin calculator ɗin abin. Sannan kuma za ta baka dama ka ga VAT nawa ka karɓa a wata, VAT nawa ka karɓa a shekara. Domin idan ka tashi ba wa gwamnati VAT ɗin, ya zama ka ba ta wannan VAT ɗin.
Ayya. To ta katse. To a shugaban 'yan kasuwa, na san ka fahimci kaɗan daga cikin abubuwan da shi Profesa ya faɗa dangane da wannan sabuwar manhaja ta wato Wazobia Invoice. Duk da dai cewar ina so zan masa wata tambaya guda ɗaya kuma da ke a tafe yake, nake ganin aka samu matsala a layin ya katse, amma dai daga gurinsa ne ba daga gun ba ne, tun da yanzu ma na ta ƙoƙarin in same shi. To na ga to lambarsa ta kasa samuwa. To daga ɓangaren ka, tun daga 'yan kasuwa nan sun taru, za mu so mu ji shin ya kuka kalli wannan sabon tsari da ita wannan Wazobia Invoice ta fito da shi, duk da cewa to bari ga ina son ji. Hello?
Yawa, ina jin ka yanzu.
Yawa, yanzu haka kai tsaye muna tare da shugaban 'yan kasuwa da mutanensa. Da na so a ce ko ka buɗe rediyon motar ka ka kama tashar Freedom Radio tun da kuna tafe, ka ji menene ra'ayinsa dangane da wannan manhaja da aka samar ta Wazobia Invoice.
Menene frequency ɗin?
Ka kama 99.9.
Eh, 99.9.
Eh, a FM ba?
Eh, FM.
Yawwa. Ko kuma ka gwada .5 in ka sa 99 din, insha Allah za a same mu a wannan abincin a tafa kake ka shigo nan. To mai tuka kaɗin sai ƙoƙari ya kama. To amma kafin shugaban 'yan kasuwa ya magana, ba ka ganin cewa wannan abun kamar an so a makara, tun da gashi tun kafin a ce dokar za ta fara aiki ya kamata a ce kun fito da wannan tsari na wayar da kan 'yan kasuwa akan wannan sabuwar manhaja? Ka ji abin da na ce? Na ce menene ya sa ba ku bullo da ita wannan Wazobia Invoice na wayar da kan 'yan kasuwa a game da ita ba sai yanzu? Ba ka ganin cewar kamar za a ga sabon al'amari ne, kamar an so a makara, an so a sake, tun kan dokar ta fara aiki ya kamata a ce an fara wayar da kan 'yan kasuwa?
Haka ne, to gaskiya kamar yadda ka faɗa, na farko tun da ka san abin da doka ta ce ta kawo tsari, yawanci za ka ga lokaci ne da mutane suke neman mafita.
Na'am.
Kuma kamar yadda muka sani, ita harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa aba ce wacce ko dai kai ka yi ko kuma a yi maka.
Na'am.
Kuma inda Allah ya kawo mu lokacin da kowa nan gaba zai zo yana amfani da ita na'ura mai ƙwaƙwalwa. To mun ga damar da cewa tunda muna da ƙwararrun mutane musamman a ƙasar Hausa a arewacin Najeriya.
Na'am.
Mun ga cewa akwai wajibci cewa mu fito mu kawo mutanen mu mafita.
Na'am.
Maimakon a ce ƴar manhajar za ka amfani da ita sai an je Lagos ko an je Port Harcourt. Kaga idan aka ce maka a Kano ne ko a Dutse ne ko a Jigawa ne, akalla zai zo maka da sauƙi.
To na'am. Ka kama mu yanzu?
Yawanci manhajojin da ake yi, yawanci za ka ga ba sa tattaunawa da su mutanen. Sannan kuma idan kana magana kasuwanci, a arewa ne ake kasuwanci.
Haka.
To kaga mu tsarin da muka fito da shi shine za mu zo za mu tattauna da 'yan kasuwa, za mu tattauna da shugabannin 'yan kasuwa, mu ji me buƙatar su. Shi ne ya kamata a yi musu tukuna, kafin ma a ƙirƙiri ita manhajar. Kuma tun kafin a ƙirƙiri manhajar muke ta wannan ƙoƙari. Yanzu kuma duk da mun ƙirƙire ta ɗin, gashi nan muna tuntuɓa, muna ci. Saboda shi duk abin da za ka yi wa mutum dan shi kamata ya ce a bai shi a cikin yadda aka yi shi.
Na'am.
To gaskiya wannan ne ya sa muka ga cewa lokaci ya yi da dan irin wannan dama, saboda ita harkar sana'a harka ce ta kowa, kamar rayuwar mutane ce.
Haka.
Ba za ka yi a ce duka mun taru mun laru akan abin da wani zai mana daga nesa ba. Sannan kuma abin da nake a koda shi nake karawa shi ne. Da yanayin wannan canji.
Na'am.
Idan kowa yana amfani da kwamfuta, kuma kana sa duka wani information a cikin kwamfuta. Babban abin da za ka tambaya shi ne a ina wannan information yake zuwa.
Haka.
Yana Jigawa ne, yana cikin kwamfutar ka ne, ko yana Lagos, ko kuma yana America.
To zan yi farin ciki idan ka samu ka kama mu a motar ka yanzu.
Eh, gashi nan, gashi nan na kama.
Kana jin mu sosai?
Ina
To bari za mu ji, sai ka saurara, za mu ji ta bakin shugaban 'yan kasuwa na jihar Jigawa dangane da wannan shiri da aka ɓullo da shi. Zai magana da kai kuma za ka ji a ra'ayinsa tare da sauran masu saurare. To a shugaba, ka ji bayanin da profesa ya yi akan wannan wato sabuwar manhaja ta Wazobia Invoice. Ya faɗi alfanunta, ya faɗi kuma dalilan da ya sa aka samar da ita, za ta taimaka wannan doka da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samar ta sabuwar dokar haraji. Duk dai bayanin da aka yi a gaban ka aka yi, ka ji shi, kuma na ga ka zo tare da jama'ar ka. To ban sani ba, me za ka ce dangane da wannan Shiri da shi Professor ɗan Kano mazaunin Ingila ya samar da ita. Na'am.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Yan uwa masu sauraron mu da na nan da na ko'ina, assalamu alaikum. To, alhamdulillahi, shi wannan abin kasan yadda abu na zamani abu ne in aka ce ya zo, to dole al'umma su murna da shi da kuma fatan alkhairi a kai.
Na'am.
To, babban abin shi ne ko kuma illar ko kuma nakasin abin, wannan ya kamata a ce wannan abin a matsayinmu na shugabannin 'yan kasuwa mun san wannan abin tuntuntuni.
Kamar
an tsara, an sani, sannan mun wayarwa da al'umma kai, mun sanar. In da ke mu a tsarinmu duk abin da ya zo sabo, musamman muna haɗa mitin da shugabanni na sassa, mu zauna mu ga me ya kamata mu fito da akan wannan al'amarin. So amma wannan abin yanzu nan haka na ji labarin sa kai tsaye. So kaga abu ne wanda yake ba mu san shi ba ma ba mu fahimce shi ba. Wannan ya kamata a ce mu samu lokaci da shi wannan mazaunin Ingila.
Professor.
Domin abu ne wanda ya kawo shi na Ingila, wanda kuma ake so a aiwatar da shi a Najeriya ko kuma a jihar Jigawa. To kaga akwai buƙatar na farko da ma kan a zo nan sai da muka haɗu da shi muka zauna, ya fahimci mu, muka fahimci abin, sannan kuma sai mu tsaye da makawar da za mu zo nan, domin ita nan cibiya ce wacce take duk jihar Jigawa ko ma ba ma jihar Jigawa ba ma arewacin Najeriya kusan duka suna jin wannan abu kuma suna sauraro. To duk abin da aka faɗa al'umma ne kamar na jihar Jigawa suke ji. To bai kamata a ce kuma he mu karan kanmu a ce yanzu muka ji abin, kaga ba mu san ma abin ko kuma a'a ba mu fahimci ma me za mu ce a kai ko kuma me ya kamata ba. To don da haka akwai buƙatar shi wannan mazaunin Ingila.
Professor ba?
Professor.
Shehin malami.
Yawa, shehi a boko ko? Yawa, to ya kamata.
Hada kasuwanci ma.
Eh, biko an a kasuwanci yana zaman sanyi. A boko ne. So don da haka ya kamata a ce a samu lokaci mu zauna mu fahimci abin ma tukunna, ya gaya mana abubuwa din wannan idan muka ji inda shawarwarin da za mu bayar sai mu bayar yadda za a yi a samar da ci gaba, domin hi ci gaban ya zo ai hannu bibi fa muke rubuta ba don kuma ba, duk abin da zai taimaki al'umma na ƙasa ko na jihar Jigawa mu muna maraba da shi kuma muna karɓarsa hannu biyu, ba don kuma ba saboda samar da alkhairansa da kuma ci gaban al'umma na jihar Jigawa.
Na'am.
Don da haka ni a buƙata ta da shi ya kamata a ce, amma alhamdulillah tun da mun zo to za mu dan tattauna duka dai akan abin da ya faɗa da wanda muka fuskanta, kuma za mu ba da duk shawarwar wurin da ya kamata. Amma dai bayan wannan ba iya nuna cewa abu ba, akwai buƙatar mu zauna da su mu fahimci abin, sannan mu kuma mu zauna mu ɗora abin a jadawalin da ya dace.
To da fatan Professor shi Aminu kenan Bello yana jin mu, wanda suka ƙirƙiri wannan manhaja ta Wazobia Invoice. To yanzu haka muna tare da mai bai gwamna shawara akan harkokin kasuwanci, wato Matawallen Jahun, Malam Abubakar Umar, wanda shi muke tare. Shi ma ya ce duk abin da ake yi yana jin mu a motarsa, duk shi ma yanzu ya shigo. Ka san abubuwan ne da ke wannan sammakon ba kowa zai iya daurewa yi shi a lokacin da ya kamata ba. To ya zai ka ji abin da shi profesa yake faɗa, dalilin samar da wannan manhaja da kuma sauƙinta. Magana ce ta yanzu in za ka yi abu ba sai ka zo kana ta rubuta takarda kana waye da sauran, ko da rasisi ne an ce janareton za a yi kawai ta hanyar na'ura mai kula mai sauƙin gaske. Kuma ka ji mu dai, ka ji abin da profesa yake cewa. To kai daga ɓangaren ka, ka ji abin da 'yan kasuwa suka ce, kai kuma kai ne kake wakiltar gwamnati a wannan guri, kai wakilin gwamna ne yanzu haka a wannan zama da muke yi, me za ka ce?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu ta'ala, tsira da amincin Allah ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar dai yanda ya magana a gurguje, na zo a makare, ni dai suna na Honorable Abubakar Umar, tsohon mataimakin shugaban karamar hukumar Jahun kuma Matawallen Jahun kuma mai taimaka gwamna akan abin da ya shafi harkar kasuwa na jihar Jigawa.
Na ji abin da shugaban 'yan kasuwa ya yi magana, tun ina kan hanya nake ji a rediyo. Kuma alhamdulillah, duk maganganun da yake yi suna kan hanya, kuma haka ya kamata. So da hakikanin gaskiya mu mun sani mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi, shi kansa shugaban 'yan kasuwa shaida ne, da kuma mutanen da suke kasuwa da kuma kasuwanci a jihar Jigawa. Duk irin tagomashi da irin ƙoƙari na mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi, hakikanin gaskiya tun da aka kirkiri jihar Jigawa ba a taba samun wanda yake taimaka 'yan kasuwa da kuma harkar kasuwanci irin Malam Umar Namadi a jihar Jigawa ba gaskiya. Kuma hakikanin gaskiya, kamar yadda shi profesa ya zo mana da wannan abu, na tabbatar kan cewa za mu shiga sako da lungu mu wayarwa da 'yan kasuwa kai ga irin al'amuran da suka zo mana jihar Jigawa. Kuma na tabbatar wannan sako zai kai wa mai girma gwamnan jihar Jigawa, kuma na tabbatar da kan cewa za mu karɓe shi hannu biyu ko mu iya abin da za mu iya yi domin 'yan kasuwa mu samu sauƙi, domin 'yan kasuwa mu samu sauƙin yin kasuwancin su kamar yadda ake yi a duniya da kuma ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka na tabbatar da kan cewa kamar yadda shugaban 'yan kasuwa ya magana, wannan al'amari za mu zauna da shi ya gaya mana manufofinsu, ya gaya mana yadda tsare-tsaren yake, kuma mu shiga sako da lungu mu wayo da 'yan kasuwa kai. Kuma na tabbatar wannan sako mai girma gwamna za a kai masa, kuma zai ɗauke shi hannu biyu domin 'yan kasuwa mu samu sauƙi insha Allah.
To muna cikin tattaunawa sai ga mai gayya mai aiki ya shigo, wato Professor Amin Bello, wanda tuni dama ya shayar da mu bayanan da ya kamata a ce yayi tun a cikin motar da suke tafe. Kuma mune maka barka da shigowa, ranka ya daɗe. To masha Allah. To daga ɓangaren ga wakilin gwamna tuni ya zo, wanda shine mai bai gwamna shawara akan harkokin kasuwanci a wannan jiha. Ya nuna gamsuwarsa da kuma jin daɗinsa da yin maraba da wannan tsari naku na manhaja da aka fito da ita na Wazobia Invoice. To sai dai daga ɓangaren 'yan kasuwa sun ce fa an so a makara. To amma ba san me zaka ce ba.
To gaskiya ne, a gaskiya na ji maganar da shi shugaban 'yan kasuwa ya faɗa, wanda kuma dama hakkin shugaba ne idan irin wannan abu ya taho a ga cewa ina mutane za su amfana kuma wani ƙalubale ake fuskanta.
Na'am.
So kamar yadda aka sani, ita harkar haraji ba wai mu da muka kirkiri manhaja ba. Aba ce wacce ta hargitsa kowa a Najeriya. Kamar yadda ba ne shirya mata ba. So kamar yadda su 'yan kasuwa ba su shirya mata ba, mu ma ba mu shirya mata ba. Kuma
A ba ku shirya mata ba, ai kun shirya, ai kun fito da tsari da ya sauka musu.
Ai ka san shiri shi idan duk abin da aka ce maka na abu daidai wanda zaka kirkira, idan a ce dama can ka san shi shekara aru aru ka taho da abu, to shi kenan. So amma lokacin da abu ya taho ga baki ɗaya, mu ƙoƙarin da muka yi ta yi shine na farko a samar da mutane mafita, kuma ban mafitar da take a hannun mu take. So wannan ne yasa gaskiya babu lokaci da zaka ce kai consultant ɗin kowa. Kamar yadda na faɗa, ni ɗan jihar Kano ne, kuma na san tsakanin Kano da Jigawa ɗan juma ne da ɗan jummai.
Haka.
So abin da na fi mai da hankali a wannan lokaci shine tuntuɓar 'yan kasuwa na jihar Kano. Wanda alhamdulillahi wannan abu yayi nisa tun lokacin da aka fara abu, muna ta turo musu suna ta dubawa, suna muna ta gyare-gyare, muna ta gyare-gyare da sauransu. Duk da cewa akwai jihohin da watakila idan yawan mutane ne zan iya zuwa, zan iya tafiya can akan jihar Jigawa, amma ganin cewa idan kai maganar Kano, kai maganar Jigawa. So wannan ne yasa cewa bayan na gama da Kano, Jigawa ce ta farko a inda nake na zo, domin kamar yadda nake faɗa, tsarin yanayin kasuwanci a jihar Kano kusan zaka iya cewa ɗaya ne da Jigawa. So gaskiya ne mun yi tuntuɓa da su shugabannin 'yan kasuwa na jihar Kano, wanda har yanzu muna nan muna tattaunawa da su. A gobe ma in Allah ya yarda za mu yi wato official launch na ita wannan abu, wanda su 'yan kasuwan nan za su suna ciki. A jibi ina da meeting da shugabannin kasuwa na jihar Kano gabaki ɗaya, domin tun da aka fara dama ana tuntuɓa su. To dama abu wani lokaci haka abu yake. So watakila dai abin da ya faru shine, ka san har yanzu muna ganin Jigawa da Kano wa da ƙani ne.
Haka take.
So sai muka bi wan. To amma kamar yadda na faɗa shine, duk tsari, ka san wato kamar yadda Bahaushe yake cewa Allah shine zamani. So idan zamani ya zo da canji, so ko dai ka karɓi canjin ka rungume shi, ko kuma zamani ya wuce da kai. Ita harkar tax harka ce da duk duniya ana yin ta, ba wai iyaka Najeriya ba ne ba.
Shi haraji ko?
Shi haraji. Kuma babban mafita ga mutum musamman a harkar haraji, Shine ya samu abin da zai tantance mishi tsakanin uwar kuɗi da riba. Idan baka da shi, to akwai matsala. Sai mutum ido sai ba a samu matsala. To idan kana da shi, zai taimaka maka. So babban abin tambaya shine, shi wannan abin idan kai ba za ka iya kirkirar sa ba, to waye kirkire shi? Saboda kaga duk abin da muke amfani da shi yanzu, kaga kawai sai da aka kawo maka, kamar magani ne, baka san wanda kirkire shi ba. So mu muna ganin wannan ci gaba ne da har mutanen mu za su samu wannan dama su kirkiro shi, mutane su yi amfani da shi, kuma zai taimaka wa mutane. Kamar da nake faɗa shine, idan ma ba mi ba, wasu za su yi mana.
Gaskiya ne.
Kuma ba mu da option. Eh, wannan kuna Eh, ba su da zaɓi, saboda yanayi ne Allah ya kawo.
Ba zaɓi.
So gaskiya wannan mun yi ƙoƙari, kuma alhamdulillah, shi shugaban kamar shugaban yan kasuwa, kamar yadda na faɗa shine, bayan wannan zama za mu ci gaba da tattaunawa da su. Kuma ko da na koma ƙasar Ingila, akwai damammaki da za mu ci gaba da magana da sauransu, dinga su ne shugabannin al'umma. To dole akwai wannan synergy din da za mu establish.
To a professor, ban sani ba ko suna fargabar wani abin ko yana da tsada ne, kuma gashi suna ganin cewa kamar ko ba a sanar da wuri ba, gashi har doka ta fara aiki.
To gaskiya bari an gaya maka wani abu ɗaya. Na farko, abin da yasa na yi wannan babban abu shine ya za a yi samar da tsarin da kowa zai iya amfani da shi. Kowa zai iya amfani da shi, ko kana da ƙaramin jari ko baka da ƙaramin jari. Abin da zai baka misali shine, zan iya maka ta mahaukacin ce duk Najeriya, duk Najeriya babu manhajar da za ka je ka amfani da ita kuma da take da ma'adanai da matakai na Wazobia Invoice wacce take ba za ka biya kuɗi ba. Amma ka ga Wazobia Invoice, idan kana da ƙaramin sana'a, ba za ka biya kuɗi ba. Shi yasa muke kira abin free forever. Za ka yi generating receipt har guda 50 duk watan duniya kyauta. Za ka ajiye duka ma'adana information ɗinka na sana'arka kyauta. Za ka yi generating invoice kyauta. So kaga mai ƙaramin sana'a wanda yake ba zai iya biya ba, kyauta zai amfani da ita har ya gama amfani da ita. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wanda yake da shago yake buƙatar ya zama yana da generating ɗin receipt guda 100, guda 1000, malala gashin tunkiya, to shine zai biya 2,000 a wata. Idan yana so ya biya a shekara, shine zai biya 20,000. Kamar yadda na gaya maka, bara ne maka ta ma'aukaci, a cikin Najeriya yanzu dai babu irin wannan abu wanda yake dai a wayar ka ne, ba sai ka sai kwamfuta ba ka saka. Yanzu bari baka wani misali. Na je ni jami'ar Bayero ne. Na je jami'ar Bayero duka duka kwana 3 da suka wuce. Akwai mai sai da abinci a gurin. Sai na je na tadda ita, ta je ta sai kwamfuta, ta sai POS, sauransu. Idan ka tambaye wannan matan nan, mai sai da abinci ce, amma ta kashe kuɗi akalla ya kai 800,000.
To fa.
So amma kaga da Wazobia Invoice duk za ta yi wannan abin nan kyauta.
Kyauta.
So kamar yadda nake faɗa shine, mun duba yanayin mutanen mu, mun duba yanayin mutanen masu ƙaramin sana'a, su ne suka fi yawa. So shi yasa muka kirkiro wannan abu. Kuma kaga ko da muka fito da ita Wazobia Invoice, ai mun faɗa mun ce ta mai ƙaramin sana'a ce. Idan kuɗi muke nema a kanta, sai mu ce ta mai babban sana'a ce. Kuma su masu babban sana'a za su biya. Kuma kamar yadda nake faɗa shine, kafin mu yi abin nan mun yi bincike. Zan iya gaya maka cewa a yanzu dai a arewacin Najeriya, ba kudu ba, da wuya ka samu manhaja irin abin da Wazobia Invoice take tare shi. Na farko, zaka iya amfani da shi a wayarka, zaka iya amfani da shi ko da internet ko babu internet, sannan zaka iya amfani da matakan tsaron wanda yake daidai yake da na banki. So maganar kuɗi gaskiya ba a nan take ba. Abin da muke so Ba kutse a ciki.
kutse a ciki.
Kamar yadda faɗa shine, ni na kirkiro Wazobia Invoice. Amma idan ka ajiye abinka a cikin Wazobia Invoice, ko ni ba zan iya maka abin da ake reverse engineering.
Kai ka faɗa.
So wannan shine tsari. Abin da muke shine, ba ma son a samu wani yanayi da dokar haraji ta sa mutane sun shiga wani yanayin da sai sun tilasta wa kansu sun je sun sai wani abu.
To professor, a wannan zama ɗan kasuwa, ga shugaban gamayyar 'yan kasuwa, sannan kuma ga wakilin gwamna, to SA mai bai gwamna shawara kan me ake so gwamnati ta yi a kan wannan tsari naka na manhajar ka ta Wazobia Invoice.
To wannan tafiya ce mai muhimmanci kuma mai wahala. Abin da yasa nake cewa mai wahala shine, ita gwamnati ita ce shakundum komai da gwamnati ya fara.
Amma Allah yana gani, Wazobia Invoice ba gwamnati na kirkira ba.
To.
Mutane 'yan kasuwa talakawa su na kirkirar Wazobia Invoice.
Na'am.
Abin da yasa na ce ba gwamnati na shi yasa da ce gwamnati ne da tunan fara rubuta wa gwamnati. Amma yanzu abin da muke shine wayarwa da mutane kai.
Na'am.
Ita gwamnati, Wazobia Invoice za ta taimaka wa gwamnati na farko kan samar da tsari. Saboda kamar yadda muka sani shine mun fi kowa yin sana'a a Najeriya, ba wai a Najeriya ba, a duk Afirka. Arewacin Najeriya mu sana'a ita ce.
Na'am.
A arewacin Najeriya kar ka taba mana abu biyu. Kar ka taba mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar ka taba mana sana'a.
Na'am.
So amma babban abin da gabar shine ba ma yin abu a cikin tsari. So Wazobia Invoice za ta samar da wannan tsari. Ita a matsayinta na gwamnati kaga za ta samu, za ta taimakawa 'yan kasuwa da su kansu masu karɓar haraji. Kaga cewa wane ya yake da sauransu. Faɗace-faɗace tsakanin su mai sana'a da mai haraji da mai karɓar haraji za ga cewa zai ragu. So kamar na faɗa shine ta al'umma ce. Muna fata su gwamnatoci su ba da ƙarfin gwiwa ga jama'a su yi amfani da ita.
Na'am.
Wannan shine abin da muke fata da gwamnati. Kuma na san shi kamar mai girma gwamna wanda yayana ne. Kusan tun muna yara ni muna university a gidansa muka taso.
Haka.
You know, da sauransu. Allah ya ji kan ɗansa marigayi, lokacin da ina Ingila na gaya mu har ƙwalla na yi da Saboda duk tare muka taso da kaninsa da sauransu, Dr.
Allahu akbar.
Muhammad, Professor Muhammad yanzu. So kusan duk a tare muke abu ɗaya. Lokacin da wannan abu ya taso, ko da ina ta kiran shi Professor Muhammad yanzu na London, muna ta ƙoƙarin ya za a yi rasu. To kamar da ke faɗa mu duk uwa ɗaya uba ɗaya ne.
Na'am.
Kuma ina ganin abin da shi mai girma gwamna yake ta ƙoƙari, musamman harkar technology. Tunda shi mutum ne mai ilimi. To kuma duk mutum mai ilimi ba za ka raba shi da wannan ilimin ba. Wanda na tabbata idan zai ji wannan hira zai yi murna.
Zai ji murna. Yana ma ji insha Allah.
Ni kamar ƙani ne a gurinsa. Wanda kuma Allah da na san za mu iya kai bakin ƙoƙarin mu gurin kyautatawa mutane, musamman na jihar Jigawa da Kano da ma arewacin Najeriya.
To alhamdulillah. To a duk da cewar shugaban 'yan kasuwa ya yi bayani kuma SA ya yi bayani, yanzu abin da za mu ji shine ta bakin kuma al'umma. Waya ko kuma mai neman kai masa wani ƙarin bayani, za mu buɗe lambar wayar mu. Kun ji da muka tattauna da shi Professor Shehin Malami Gangaran Aminu Bello, wanda ya samar da wannan manhaja ta Wazobia Invoice. Kun ji da muka tattauna da shi, saboda haka sai a kirawo lambar 08036186729 domin neman ƙarin bayani. To ga wani ya kira. Hello?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhamdulillah, Malam Ibrahim da Professor da kuma shugabannin 'yan kasuwa.
Na'am.
Muna muku fatan alheri. Kuma a wannan babban abin farin ciki ne ko ci gaba ne.
Okay.
Wanda yake kuma dole ɗan adam ya ga ci gaba ya rungume shi. Professor, Allah ya saka ma da alheri. Wannan imani mai girma gwamna zai farin ciki da ainihin abubuwan da ka zo da shi, kuma ci gaba ne. Wallahi idan abubuwan nan suka ci gaba na ita kanta Jigawar za ta zama ainihin ta ɗaya a nan jihar Jigawa idan mutanen mu 'yan kasuwa suka rungumi wannan. Kuma ya ce ina fatan idan ka koma wajen gwamna, dan Allah ka ƙarfafa masa gwiwa, kuma na san ma dai yana jin wannan shirin. A ci gaba da bunƙasa wannan harkar kasuwanci a jihar Jigawa da sauransu, kuma a ba Professor haɗin kai domin ci gaban wannan jiha tamu mai albarka. Kuma Rabi Taura, na gode.
To mun gode ƙwarai da gaske kuma da Rabi'u Taura. To sai ka ji saƙon comrade ga mai girma gwamna Dr. Malam Umar Namadi, da fatan za a isar da saƙo.
Insha Allah.
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
To alhamdulillah. Muna maka barka da shigowa, ka ɗaga murya kuma ka faɗi sunanka.
Ma'aruf Isa Maje, ƙaramar hukumar Tauran jihar Jigawa.
To Ma'aruf Isa Maje, na'am.
Da farko dai Profesa, Allah saka da alkhairi, domin irin wannan muka rasa a al'ummar mu ta arewacin Najeriya. Irin wannan abubuwan aka tafi aka bar mu, wannan fasahohi shine aka tafi aka bar mu, ba ilimi ne ba ko da su kirkiro ne ba. Gaskiya abin da ya kamata ka yi, ka ta zama da 'yan kasuwa, ba wai na jihar Kano ba, dukkanin mu har na Jigawa da na ko'ina arewacin Najeriya. Ake shiga kafafen watsa labarai irin wannan, domin ita ce hanya ta farko wadda za ta wayar da kan mutane. Mutane suna sauraron gidajen rediyo, musamman irin Freedom Radio da kuma kafofin watsa labarai na Jigawa.
A wayar da kansu mu amfana, domin wannan ce hanyar da za mu amfana, ita gwamnati ta amfana, mu ba da haraji ba cuta ba cutarwa, kuma cikin tsari mai ma'ana. Saboda haka gaskiya Allah saka ma da mafificin alkhairi, kuma muna murna, kuma Allah Ubangiji ya sa wannan abu ya karɓu ga al'umma mu da gwamnatin jihar mu da kuma shauran al'umma. Allah saka da alkhairi, domin sai da haraji za a samu a bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Sannan kuma mu kaman a Jigawa haraji ya zame mana wajibi, domin muna ganin irin abin da mai girma gwamna yake. Allah saka mata mafi alkhairi. A Jigawa ba za mu ci mun ba da haraji ba, domin mai girma gwamna Allah saka mata alkhairi yana yi, talaka yana amfana kuma yana jin daɗin abin da yake. Allah saka da alkhairi. Ma'aruf Isa Maje, karamar hukumar Taura, jihar Jigawa.
Mun gode.
Ya sa gida lafiya.
To mun gode ƙwarai da gaske, Ma'aruf Isa Maje. To da fatan dai kana sauraron irin kiraye-kiraye da ake ko? To bari mu ji.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na Malam Ibrahim, barkanku da ƙoƙari.
Barka da saurare, da muke magana?
Exactly. Sunana Muhammad Misbahu Basirka.
Na'am, Basirka.
Ina yi wa manyan baki dukan su barka da shiga wannan shiri namu mai albarka, da jinjina ga shugaban 'yan kasuwa da shi mai girma mai taimakawa gwamna na musamman ta fuskar kasuwanci, da ma shi kuma professor da ya zo da wannan initiative ɗin, abin koyi kuma abin ayaba. Illa dai ni ina ganin a shawara ta a gurguje guda biyu ce. Na farko, tunda ana maganar abin da ya shafi haraji ne, ya kamata a ce an yi magana da ita ma'aikatar tattara haraji ta jihar Jigawa da ma ma'aikatar tattara haraji ta gwamnatin tarayya, ma'ana Federal Inland Revenue Services, da ma kuma sabon ma'aikatar da aka sabunta ta karɓar haraji ta ƙasa. Sannan shawara ta biyu, ya kamata a ce yadda wannan tsari ya taho da kuma wannan initiative mai kyau da shi Professor ya zo da shi, a ce an kira taron masu ruwa da tsaki, tun da ana Wazobia. Ban san dai shi manhajan da a arewa za ta yi aiki kamar a bayanan Professor abin da na fahimta kenan, ko kuwa a matakin ƙasa za ta yi aiki gaba ɗaya, wanda akwai buƙatar tattara masu ruwa da tsaki, 'yan kasuwa, iyayen ƙasa, malamai da sauran rukuni da fannika na masu harkar sana'a da masu ma harkar ayyuka da ma 'yan ƙungiyoyi masu zaman kansu, ta yadda za a wayar da kan jama'a domin a gwama numfashi a fito da maslaha mafi alheri, ta yadda wannan abu da shi profesa ya zo da shi zai amfana kuma ya amfanar da al'ummar musu. Kusan wannan shine shawarwari na guda biyu. Da ina addu'ar Allah ya sa albarka kuma Allah ya jagoranci a cikin wannan al'amari mai alheri. Kuma yadda aka faɗa, na yi imani mai girma gwamna zuciyar shi buɗaɗɗiya ce kamar yadda al'umma suka sani, kuma zai yi abin da ya dace matuƙar an tinkare shi da wannan gagarumin alheri da aka zo da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masha Allah, to mun san abin da aka ce.
Yau so gaskiya ne, so ya sunan shi? Musu okay, to Allah ya saka alkhairi gaskiya. Wannan shawarwari ne masu matuƙar muhimmanci. Game da su jami'a, hukumar tattara haraji, so kamar yadda aka sani, mun kira abu Wazobia, muna fata in Allah ya ta zama ana amfani da ita a duka Najeriya. Na sani ba wai manhaja ce, akwai manhajoji da yawa. So amma idan ka duba ita Wazobia ta zo da yare har guda ɗaya ɗaya har guda biyar. Ya abin da yasa ba ma so a yi wa ɗan kasuwa burin-burin. Idan baka jin Turanci zaka iya canja ta ka koma Hausa. Akalla dai ka fahimci abin da ake. So ita ma'aikatar Federal Inland Revenue mun rubuta mata. Ita ma'aikatar NITDA wacce ɗan garin nan Kashifu, su ma mun rubuta musu. So duk wani tsare-tsare da hukuma ta tanada muna ƙoƙarin bi. Abin da yasa muka fito yanzu saboda doka ta riga ta fara. Babu lokacin jira. Kuma abin da doka ta tanada shine mun yi rijistar ɗin kamfani kuma an karɓa cewa mun yi duk wani doka, wani tsare-tsare muna bi. So kuma kamar magana ta consultation da su musamman 'yan kasuwa da shugabannin kasuwa muna ta ƙoƙarin yi gaskiya. Wanda alhamdulillah ina fata ta shi kan yayan namu gwamna din, muna ta ƙoƙarin ya za a yi Allah da a samar da wani yanayi da za mu gan shi a zauna a tattauna. To gaskiya maganar consultation ana nan ana ta yi.
To alhamdulillah.
Kuma abin da zan faɗa da ƙarshe Allah ya da shi ne Wazobia mun ƙirƙire ta ne da 'yan Najeriya, kuma muna fata za ta kewaya. Amma ina ta maganar arewacin Najeriya ne saboda ni yanzu dai ka san ake cewa da ruwan ciki ake da rijiya.
To ga wani kira na. To.
Muna magana da Usaina Birnin Kudu.
Usaina Birnin Kudu, na'am.
Eh, da fatan baki sun zo lafiya kuma za su koma lafiya.
Amin, Allah ya sa.
Yawwa, ni tambaya da nake ko kuma ko shawara ce kamar Wazobia Inbox nan da suka faɗa.
To kamar misali ta yi bayani ko kuma za ta dinga bayani akan karɓar haraji. To misali idan an karɓa harajin, za a yi magana akan, za ta dinga yi wa mutane bayani akan abubuwa kamar da ake yi da waɗannan harajin in ta gani daga gwamnati, ko kuma mu a ciki kai za ka dinga gani?
Akwai gyara a nan shi ne
Suna
To suna Birnin Kudu, Allah ya saka alkhairi. So Wazobia Invoice ba ta karɓa haraji ba ce. Abinda muke cewa shine ita manhaja ce wacce za ta taimaka wa mai sana'a gurin bambance uwar kuɗi da riba. So haraji mutum shine zai biya haraji. So kuma yanda dokar haraji take shine ko dai ka samu record ɗin da zai taimaka maka ka biya haraji, ko kuma a zo a kintata. So kuma a yanda muke gani gaskiya mutanen mu suna shiga ciki magana na kintata, saboda kamar da muke faɗa ko ita kawunta gwamnati take faɗa, haraji riba ake biyawa. Bayan duk ka gama ciccire expenses duka sauransu. So ba mu ga wani tsari musamman a arewacin Najeriya wanda yake
Bari mu ansa wani kira na. To alaikum salam.
Suna na Kwamar Allah ne Halar Sha'ibu, sakatare na NASSI ta jihar Jigawa, ma'ana ƙungiyar masu ƙananan masana'antu da ƙasa da jihar Jigawa.
To.
Da yi wa manyan baki shi barka da zuwa, mai girma SA, Professor da kuma shugaban ƙungiya na 'yan kasuwa.
Alhaji Yahaya.
Ina da ɗan observation da shawara a wannan abu.
To.
Duk da ɗan uwana musu ba wasar ka yayi bayani muhimmanci. Ƙarin bayanin da nake so in yi a nan shine akwai kwamiti wanda gwamnatin jiha ta kafa akan wannan harkar haraji a ƙarƙashin shugabancin kwamishiniya ta kuɗi ta wannan jiha, Profesa Hannatu Sabo, kuma kwamitin na ta ayyukansa musamman ne yadda wannan abubuwa zai karɓa a Jigawa kuma ya zo daidai da abubuwan. Kuma a kwamitin nan stakeholders ɗin akwai shugabanni na Jigawa Internal Revenue da kuma other stakeholders, kuma ita kanta ɓangaren ƙungiyar 'yan kasuwa akwai Honorable Tar Birna, wakili ne. So ina ganin akwai buƙatar a ce wannan professor, wannan program naku da mai girma ya zama ce ku nemi wannan kwamiti mu na a zauna dan abin ya sauƙi, saboda wannan abu ne kuka kawo ce na ci gaba. Ita kuma Jigawa gaskiya daga ɓangaren gwamnan side ta yi nisa, stakeholders ana ta meeting, ko jiya ma wasu suka dawo, ni ma ina ciki wanda muka dawo daga meeting akan wannan abubuwa. So gaskiya tafiya ta nisa daga government side, kuma wasu da cikin kwamishinoni duk stakeholders ne, abin ya yi nisa. Akwai buƙatar, kamar yadda ɗan uwana musu babu ya faɗa, akwai buƙatar a ce akwai synergy tsakanin wannan program da kuka kawo da kuma ita kanta ma'aikatan haraji ta jihar Jigawa da kuma shi kansa kwamitin da mai girma gwamna ya kafa, domin an ci nasara sosai ba ƙarami ba. Muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi. Professor, Allah mai da kai gida lafiya, mai girma sai da ka jawo wannan abu, Allah ya saka maka da alheri, ko kuma ne saka muku da alheri. Mun gode, mun gode Radio Freedom, mun gode.
To me zaka ce dangane da wannan?
To alhamdulillah, gaskiya kamar yadda ya faɗa, dama shi tuntuɓa ta mutane shine abin da ya fi muhimmanci. Kamar mu a arewacin Najeriya dama duk abin da za ka kawo al'umma sai ka fara ta shugabanci. Shi yasa tun kafin mu zo muka ƙoƙari a shi SA da su shugaban 'yan kasuwa aka fara tara su. Kuma kamar yadda na faɗa shine lokacin da muke ta wannan aiki ba za ta yi ka ce ka karaɗe duk Najeriya ka ɗauko kowane shugaba ba. Abin da muka fi mai da hankali a lokacin shine mu samu 'yan kasuwa na gidi. An ji shawarwarin sai yanzu bari an baka wani misali. Lokacin da muke aikin Abuja muna cikin tsakiyar aikin, a da yanda muka yi ta shine sai kana da intanet zaka iya amfani da ita. Amma a daidai wannan lokacin na kira wani ɗan kasuwa wanda yana daga cikin wanda yake ba mu shawarwari. So shi yana cikin kwari, ban sani ba ko kun sani, a cikin kantin Kwari akwai wani gurin da idan kana so kai waya sai ka ɗan fita wani guri. So sai da na kira shi sai na ji bana jin shi. Sai yake ce min ai babu intanet. So kaga wannan magana da ya faɗa na cewa babu intanet, wallahi sai da aka canja mafi fiye da rabin abu aikin da aka yi. Sai da aka sake sabon tsari akan cewa to ai mu 'yan kasuwar tamu inda suke mafi yawanci wasu babu intanet. So wannan ya gaya maka to the extent na tuntuɓa da aka rinka yi. Idan har zaka canja fiye da rabin abin da ka kirkira domin ka samu da wani solution, aka ga an yi tuntuɓa. So shi yasa yanzu Wazobia Invoice zaka iya amfani da ita ko da internet ko babu internet.
Na'am.
So wannan gaskiya an yi tuntuɓa, kuma tuntuɓa yin ta ake yi, kuma duk wanda ya san harkar technology abu ne wanda yake za a ci gaba da yi. So muna fata tun da yanzu za mu haɗu bayan wannan hira, za mu tattauna da su shugabanni wanda na san gaskiya suna ƙoƙarin su, musamman shi SA, muna ta maganganu kala kala da sauransu cewa kuma mutane ne masu son kawo ci gaba. Tunda akwai wannan ɗin, mu kuma muna nan, insha Allah za a yi ƙoƙari a samu da mutane mafita, wanda shi kanshi mai girma gwamna na san zai matuƙar farin ciki a wannan abu.
To masha Allah. To a mai girma professor, lokacin da aka ɗeba shirin yayi, saboda haka da me za ka rufe mana sai mu sallama?
So alhamdulillah, so jama'ar jihar Jigawa, na farko mune muku fatan alkhairi, wanda ni jihar Jigawa kuma ne faɗa, ni service na farko a nan na fara yi a nan Dutse. Kawai dai wani abu ya faru, daga baya na koma wani gari. So alhamdulillah, gaskiya mu nan gida ne, kuma kamar yadda idan kana maganar sana'a, musamman ta masu ƙaramin ƙarfi, dama da kanan aka fara, Kano, Jigawa da sauransu. So Wazobia Invoice ta zo da matakai wanda suke na farko za ta kare mutuncin 'yan kasuwanmu, mutuncin sana'arsu. Kuma mun duba duk wani mataki wanda yake ba za a kawo mutanenmu na kasu ba, wanda akan haka muke. Muna fata in Allah ya dawo Wazobia Invoice ta karaɗe Najeriya. Amma babban alfahari na ne shine a nan aka fara ta. Kamar yadda ake cewa sai mun jira an je Lagos, nan gaba sai a ce sai mun jira an zo Kano ko an zo Jigawa. Babban abin takaici da har ko da yaushe nake tunawa shine idan ka duba POS da ake amfani da shi yanzu, takardar POS da ake printing din receipt sai an so ta a China. China. Takarda ya karama wannan takarda. To yanzu ran da babu ita wannan takarda, shi kenan ya za a yi? So ina a ce ma ita kanta manhajar. So wannan samu mutane mafita da Wazobia Invoice, baka buƙatar duk wani CPOS da sauransu da aka riƙa printing. Za ka iya generated receipt ka tura mutum ta WhatsApp. Idan ma kana so ka printing, duka za ka printing, kuma haka doka ta tanada. So ƙoƙarin da muke ta yi shine mun duba matsaloli da problem da mutanen mu suke ciki, kuma muna ƙoƙarin kawo wannan solution din. So muna fata Allah ya sa wa Wazobia, mu ma jama'a yan kasuwan mu. Kuma kamar yadda faɗa shine ita Wazobia Invoice zaka fara amfani da ita kyauta, sai dai idan kana generate receipt unlimited.
To, turan kai dai lokacin da aka ɗiba mana yayi. To a masarar kun ji da muka tattauna da wanda ya samar da wannan manhaja ta Wazobia Invoice, wato Professor Aminu Bello, ɗan Kano ne mazaunin Ingila, amma da yanzu ya dawo, ban sani ba ko. To akwai mai taimakawa gwamna na musamman kan harkokin kasuwanci, Matawallen Jahun, wato tsohon shugaban karamar hukumar Jahun, Abubakar Malam Yahaya, wani shine shugaban yan kasuwa. Akwai Arama Nuhu a Gurmana, shine shugaban gamayar 'yan kasuwa na karamar hukumar Dutse da kuma shugaban 'yan kasuwa na sabuwar kasuwa da ke nan birnin Dutse. Da fatan a wannan tattauna ta yi ma'ana, kuma insha Allah zuwa gaba za mu irin nasarori da kuma ci gaban da zuwa da shi professor yayi da kuma wato tallata wannan manhaja da aka yi ta Wazobia Invoice. Muna godiya, ranka daɗe. Sunana Ibrahim Bayar Gaba, a madadin wato jagoran shugabanmu Al'amin Falaki da kuma shugaban sashen shirye-shirye a Amin Umar Shuwajo, sai Asama Abdullahi Karkasa, da kuma injiniyan mu injiniya Usman Suleiman Bultalan, nake cewa sai gobe da Allah kai mu, kasance lafiya.
Barka da hantsi jama'a na ƙasa, muna kiran ku. Barka da hantsi ta Freedom wacce ke da yayi.